Ga mutum da gidansa kamar barawo. Ina atamfata?
Hajiya, san da zuwa. Ina kwana?
Na ce ina atamfata?
'Yan mata a dangare, in ba ku ba gari, kuma in kuka yawa ni garin yayi min daidai.
Ɗinki na kawo.
Yau wannan irin ɗinki ne?
Shadda ce na kawo. Dogon riga ne.
Baiwar Allah, wannan aikin mata girma. Yanda kike ɗin nan bai kamata a ce kin saka wannan ba. Karɓi wannan. Ta muki.
Wannan ai kayan manya ne, babbar shadda ce fa.
Ina ogan naka?
Baya nan, ya je kasuwa siyo kaya ne.
Dama wata ɗinki na kawo, wani biki na zo ya gwangwaje ni kamar yadda ya saba mu.
Salamu alaikum. Allah ya mana dawa ai. Wata atamfa ce kwara 300 na ɗinke ta yanzu nan saboda wasu mata ne za su yi biki. Sai wasu 'yan solo sun ce musu irin wandan nan na rawar bunga. Na ɗinka guda 17 yanzu.
Wallahi tallahi ko Habu Tela mutuwa yi, sai na tono shi daga kabari na kawo miki gawarsa.
Ka tono min gawarsa yi mai da ita? Ni ba Habu Tela nake son gani ba, kawai atamfata nake so a bani.
A'udhu billahi.
Minan shaiɗanin rajim.
Ai sai kice kin zo.
Ai ina ganin ka, kana alwala a ƙofa, kana ganin tsayuwar adaidaita sahu, kawai ka faɗa ka rufe ƙofa.
Wakatin salatin ne nake ganin zai gudu. Sai na ce bari in yi maza in zo shago in tare shi.
Ka bani kuɗin atamfa na ko kuma ka bani atamfa.
Na ma ɗinka kawai yanzu baki zan. Kuma Allah ya da wannan ɗinkin sai kin mai min kyau.
Ku shigo daga ciki mana.
Yawwa. Ka fita, Allah da. In kana da matsala wallahi. An ma banza ake soyayya. To kaga fa kafin fa soyayya ta karɓu sai an yi yunƙurin kyautatawa. Tukunna ba wai a banza ake ba.
To.
Yanzu dai duk ba shi ba, ni dai kowaye ne zai fara shigowa, ni dai ku shigo ko?
Sai na yi taku biyu tukunna kai taku.
To. Salamu alaikum. Kai, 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 haba da Allah. Ya uza za ki shiga ki ɗauko kayan mutane.
Tun ɗazu ka ajiye ka ki dawowa. Shi ne na shiga na ɗauki wannan da shi zan tafi, in ka kawo min kayana sai ka nemi ni ka zo.
Kin ga kayan nan? Wallahi kayan masifa ne, kayan bala'i ne. Me wannan kayan ya fi wuta zafi.
Duk zafin wuta ina da ruwa na kashewa ko?
Ki bari in an jima na kawo miki kayan. Haba.
Ka san Allah kuwa idan ka kuskura hannunka ya taɓa jikin ledan nan ba ma jikina ba, wallahi sai na ma ihu cewa kana so ka sani a cikin shago ne ka rufe ƙofa.
Wayyo Allah na.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa.
Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya, zaman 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 duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, duniya. Wayo duniya, duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Wannan ai shirme ne.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Ya na ce ku kawo bindigogi guda biyar, za ku kawo guda uku. Me zan yi da su? To wani irin shirmen banza kuke min ne haka? Eh? Me yasa kuke min irin wani abin ne? A'a, shikenan. Za mu yi waya da safe kawai.
A'a.
Shikenan, za mu yi magana da safe.
Alhaji, lafiya dai?
Hajiya Sa'a. Biki bacci ba dama?
Ban yi bacci ba. Alhaji, lafiya?
Lafiya don Hajiya.
To, ina ta dubawa ban ganka ba, ashe kana nan kana zaune.
Da ina ne ina duba wasu kayan ne.
To shikenan. To, bari in koma.
Kishe ina zuwa kallon zuwa.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Alhaji, lafiya?
A'a. Ba komai.
Ban gane a'a ba. Ka zauna ka yi shiru.
Na ce da ke ba komai.
To shikenan. Allah ya sa haka ne.
Hajiya, kar ki damu.
To, Allah ya sa abin da ka faɗa haka ne.
Zaman duniya.
Kai.
Zaman duniya daɗi, zaman duniya akwai
Ku duka kuna ji na. Na kirawo ku ne nan ba don komai ba, Domin in ja kunnen ku kuma in kawo ƙarshen wannan irin rashin zaman lafiyar da kuke da juna. Idan banda ku shashashai ne, kuna gida ɗaya duka ‘'ya'yana, ni ne ubanku, amma ya zama na cewa ku ba kwa ga maciji da juna, sai ka ce annabi da kafiri. To daga yau ina so wannan rashin jituwar taku ta kawo ƙarshe. To shikenan, yanzu idan wani kenan ya zo ya taɓa ɗan nan gidan, ku ba za ku iya haɗa kanku ku kwato masa haƙƙinsa ba kenan. Tunda kuma ba kwa shiri da juna ko?
To ai shine shiga gonar da yake yi ta yi yawa.
Ai duk abin da ya samu shamuwa, watan bakwai ne ya jawo mata.
Duk a gaban nawa kuke yin wannan? Yanzu shi kenan saboda ku ba ku san halacci ba, ni ne zan yi kiran ku amma kana faɗa yana faɗa?
A'a, ni dan halak ne tunda jinin mahaifiyata ne yake yawo a jikina.
To shi kenan, yanzu dai ku duka ba za ku ji ba ko? Kuna gaya mun cewa ku shakiyai ne, ba za ku ji abin da nake gaya muku ba ko? To kun ga.
Ni dai zan sata.
Kai, ina za ka? Na gama magana ta ne?
Ai na ji nasiha, sai dai shi kawai ya rage masa ya ɗauka. Ni na gama jin ta.
Ka sani ai, za mu haɗe, ai yanzu aka fara.
Yanzu kai na gaya muku magana, ku dukan ku ba wanda ya ji ko? To ku je, idan kun ƙi jin magana ta, duniya ta gaya muku ku ɗauka. Ku je, ku je, miƙe ka tafi, ka daina ma waiwaye. Kowa ya tashi ya tafi. Ba shakiyanci kuka ce kun iya ba, ku je ku ci gaba da shakiyanci. Ja'iri kai kamar kalli kalli kansa, sai ka ce wani kan kaza. Ja'iri sai ka ce kai kai kai, sai ka ce ba ɗan musulmi ba. Ni ina musulmi, gyatu maka tana musulma, amma kalli kansa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda sai Allah ya haɗa ka da 'yan hizba sun sa reza sun aske wannan kan naka. Ba garin zaka shiga ba, za su yi maganin ka ne. Ya da gangan, wallahi da gangan ma 'yan hizba suke ƙyale ku suna ganin ku a haka akan hanya. Yi a ƙwarai kuwa, manzon Allah ma ya hana wannan irin wannan askin da kuke yi. Eh, ƙwarai kuwa. Za ku Allah zai haɗa ku da 'yan hizba.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Eh.
Amina.
Na'am.
Amina. Ni kwan tambaye ki, Amina.
Ina ji yaya.
Jiya kamar na so an ganki da wani, ko ba ma na so ba. Jiya na ganki da wani. Wane ne shi?
Yaya, a ina?
Na ce jiya da ke da wa na ganki a tsaye.
Ni wallahi ba saurayina ba ne. Ba saurayina ne ba, ba wani alaƙa fa a tsakanina da shi.
Amina, kina kallon idona kina gaya min cewar ba saurayinki ba ne.
Kai. To yanzu dan Allah da Annabi yayi baka yarda da ni ba? Zan ma ƙarya ne, ki fa ka san ba fa na ma ƙarya. Ka san menene? To barin gaya ma gaskiya. Kawai zuwa yayi kawai ya tare ni. Sai fara min magana haka haka dai, yana ta min magana. Yana ta surutu shi kaɗai, ban fa kula shi ba, kawai sai ga ka. Kana zuwa shi ne na burgura.
Amina, yanayin da na ga kuna hira da shi ya wuce wai ki kalli idona ki ce min wai baki san shi ba ko baki san wane ne shi.
Ya ba yaya. Kai fa yanzu dan Allah da Annabi baka yarda da ni ba. Wallahi kwata kwata ni babu maganar soyayya a cikin al'amari na. Wallahi babu, wallahi ban da wani alaƙa da shi.
Well, shikenan. Amma ina so in gaya miki, idan ma kina yi ko kina ƙoƙarin ki fara, ya kamata ki janye. Saboda ba don komai ba, kin fi kowa sanin cewar Amina, Abba babban burinsa shine ki yi karatu. Idan har ya fuskance ki cewar yau kin faɗa soyayya, Amina, ke dai kin fi kowa sanin wane ne Abba. Hmm?
To.
Yaya?
Zaman duniya.
Ba sai na gaya miki ba.
Yaya, ka kwantar da hankalin ka don Allah. Ni ba ko ba iya abin mu ba. Ba iya shi ba. Ko ni yanzu ne ban da ra'ayin soyayya. Buri na kawai in ga na yi karatu na mai zurfi, na kammala karatu na. Wallahi kwata kwata ni ba na sha'awar ma namiji ma ni ya matse da ni. Allah, yanzu yaya baka yarda da ni ba? Kamar irin ƙaryan nan fa nake yi.
A'a, ai in ma ƙarya kike, in ma gaskiya kike yi, ai zai bayyana.
Kuna tare da ni? To yau fa akwai aiki. Kuna tare da ni ko?
Kwarai kuwa.
Ai wanda wato ina mai sanar da ku cewa bayan da zai muku zai matuƙar ƙayatar da ku. Wannan ne ya sa muka gaggauta cewa mu zo mu zauna don mu sanar da ku.
Wato kafin na sanar da ku abin da za a yi yau, kowannen ku zan tura masa ₦500,000 a akawun ɗinsa. Domin ina so wannan aikin ku yi shi da jininku, da jikinku, da kuma lafiyarku.
In umarni ne a bamu, in saiti ne a ɗora mu akan hanya, in lissafi ne ko kwamfuta ba ta fi mu ƙwaƙwalwa ba. Ko ba haka ba ƙwari? Ka sa a ranka wannan aiki an yi an gama kamar yankan wuƙa. Babu wani abu da zai gindayo a hanya wanda ba zan kautan ma da shi ba. Kawai abu ɗaya da nake so, adres za ka bani kawai. An yi an gama, ko ba haka ba ƙwari?
Ka kwantar da hankalinka. Ni karan kaina ba iya abu ba. Wallahi karatu ne a gaba. Kwata-kwata ni babu soyayya a cikin lamarina. Kaga wayata, in na baka ita babu ko ban saurayi ne babu a cikin waya. Ni me zan yi da wani soyayya yanzu? Ai ni ma sai na gama makaranta.
Shi sa na ga ko ina password a cikin wayar taki. Ko ina password kike sawa a wayar ki. Za ki kalli ido na wallahi kaga in na
To shi kenan. To shi kenan, yanzu kai yayi baka soyayya?
Ni?
Kana fa da ƴan mata fa da yawa kai ma.
Ke, bari ki jin gaya miki Amina. Kin ganni nan? Kwata-kwata a tsari na da kuma lissafi na da duk wani abu na da kika sani babu ma layin soyayya a ciki. Ni ke ni yan matan ma fa kunya nake ji. In kuma na gan su dodanni ne.
Yaya? Kunya? Haba yaya. Ina dai wannan ƴan matan dai.
Yanzu dai na fuskance ki Amina. Faɗan da nake miki kike so ki juyo da shi.
A'a, ba haka ba ne, ni wallahi ba haka ba ne. Kawai dai to kuma ya ta ina zaka ce min yanzu nan ta ina zaka yi rayuwa yanzu nan baka fara neman budurwa ba?
Babu soyayya a cikin tsari na Amina. Ke ni har yanzu ma ba a haifi macen ma da zan fara soyayya da ita ba.
Yaya? Macen da zaka fara soyayya da ita ba a haife ta ba, ba za ka yi aure ba kenan.
Zan yi ba yanzu ba, so nake sai na gama cikawa iyayena burinsu.
Yaya, ba a yi wa mata kuri. Kada yanzu ka gama min kuri yaya, kana fita wata ta riƙe zuciyarka har da maƙogwaronka da maƙwallato ta riƙe, ka zo nan kai ta umma kuka ka gagara wannan. Kai ka san mace kuwa?
Kin san Allah, zan faffasa miki baki a wajen nan.
Na ba ka haƙuri. Na ka faffasa min baki kuma daga na gaya ma gaskiya yaya. Allah ya baka haƙuri. Amma fa ka sani mace fa yaya.
Amina, wallahi duk shu'umancin mace, duk shu'umancin mace Amina, haka za ta gama shu'umancin ta ta ƙyale ni. Kin gane ai? Saboda haka ni dai abin da nake nuna miki kuma nake so ki fuskanta shine ki tsaya ki yi karatu Amina. Idan har na ƙara ganin wani abu ba daidai ba, Allah sai na ƙwace wayar.
Ba komai yaya. Yanzu dai kai dai babu wata mace da za ta ma shu'umanci.
Babu ita, Amina. Yawwa.
Babu yaya.
Na ce miki ba har yanzu ni ba a haifa ba ma.
To.
A'a, to me ne wannan tagumin kina?
A'a yaya, ba komai tunda babu macen shikenan. Babu.
Shi sa nake son ka na gaban goshi.
Ka san wato tafiyar ba ta taɓa yiwuwa babu kai ba. Domin kai wato tamkar ido ne da yake haska duhun dare.
Aiman ne a gabanka, shugaban tawaga. Babu wani abu da zai gindayo a hanya wanda ba zan kautar ma da shi ba. Abu ɗaya da nake so yanzu, kawai address za ka bani.
Aiman, Aiman kenan.
Ya Allah ya Rahmanu. Bismillah. Wannan abinci haka mai ma bai ishe shi ba. To, da dai na same shi ai haka zan ci ko? Bismillah. Sai a kama sai a yi ma abinci. Ba mai ba yaji. Dole kana mai gida ka san kama haka. To. Abinci ba za a yi ma mai daɗi ba a gida. Sai a kama a yi maka abinci kamar.
Allah ya kyauta. Mutuwa ake, idan mutuwa bata zama wa'azi ba, ai ko an ji kunya.
To yanzu wannan maganar taki da mai tai kama. Waye isa da ba za a mutu ba? Ai duk wanda kika gani a raye, to ai matacce ne. Me kuma sabo a nan?
Ke ni fa a jikina an ɗauki kansa.
Kin ga, ni fa wannan maganganun naki ko a jikina an tsikar kakkausa. In za ki ci gaba da yi ki tsaya ki ta yi.
Dama haka zaka ce. Duk inda ka je sai ka auri mace, da zaran ta haihu sai ka sake ta. Kai kanka baka san yawan 'ya'yanka ba. To wallahi idan baka tuba ba, wata rana sai ka auri 'yarka.
A'a. To me kenan kuma? Baki san kowa da izo duniya da kaddararsa yake zuwa ba? Ai da kaddara haka sai ta faru akan kowa yi. Aho, kin ganki.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya,
Allahu akbar. To idan hakan ta faru sai me? Baki san rayuwa cewa kowace rayuwa da kaddarar ta take zuwa ba? In akwai kaddara haka za ta samu mutum sai ta same shi. Ai ba zai iya kauce mata ba. Ke, kin ga, ni fa duk abin da zaki ce a nan gurin ko tun da wannan masifaffiyar ta yi ta banni, to ke ma haka zaki yi ki hakura.
Kaga, ka danga tsarkaka bakinka daga barin ambaton sunana in ba so kake yi gidan nan ya zama mana kasuwa ba.
Yo, in gidan nan ya zama kasuwa sai me? Ai dama gidan nan kullum a haka yake, ya ma fi kasuwar. Tunda kullum aikin ku kenan faɗa kamar kaji. Au, to wani abu ne sabo kuka zo da shi? Ai dama kun saba wannan. In ma yanzu rikicewa za ku rikice. Me ya dama?
Ga 'ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya, zaman duniya iyawa.
Kuma wai ni ba kuma sani ba. Yanzu fa duk wannan kara kainar da kuke da wannan bala'in da ta da jijiyar wuya, wai fa ku dukan ku fa a kaina ni kadai ake yi. Ko ni tsalaha, la ilaha illallah, namiji ɗaya tamkar da goma. Eh, gida huɗu maganin gobara, ‘ya'ya da yawa maganin shegu. Allah wallahi.
Kaga, kaka ƙara aibata min 'ya'ya. Duk abin da yaran nan suka zama, wallahi kai ne sila, domin ga sun samu uba na gari, ga ba haka ba.
To ai da sun samu uwa ta gari, to da sai su fa haka gyaruwa.
Ana alfahar da
Ko ba haka ba, Hindatu?
Haka ne.
A to. Ita ga ne mata hanya, in bata sani ba ta sani. Kin san bakin da ya saba yan zuƙe-zuƙe, sai yayi yan zuƙe-zuƙen nan zai huta, ko ba haka ba ne, Hindatu?
Haka ne.
Ke? Ke asuwa? Yaushe kika tsira da ake magana kike sa baki?
Arawe na yi.
To za a fara kenan.
Ai ko na haifi ɗan da zai tare mu. In ko yana raye babu wanda ya isa ya taɓa ni, ƙyale shi.
To, ai kuwa sai ki gaya wa juya. Wallahi sai ki gaya wa juya, amma ba ni ba.
A sace da shi kamar babu shi idan har
To ku gabza, a gabza a ci gaba.
Ga 'ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya, zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa.
Kai, yaya ne zai cika wa baki ya ce wai babu mace? Dole in tabbatar ma da yaya shu'umancin ya mace. Na tabbatar in na masa wannan abin har abada ba zai manta da kaidin abun da mace za ta iya aikatawa ba wallahi. Ina zuwa. Ai nan sabon layi ne kuma dama ban taɓa kiran 'yan gidan nan da layin nan ba. Bari mu ga.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum masoyina.
Wace ce ke magana? Kuma wane ne sweetheart ɗin naki?
Kai ne masoyina mana. Ya kake magana kamar baka gane ni ba?
Ba ni bane. Ina kyautar zaton wrong number kika kira, amma ki sake duba number taki dai gaskiya.
Wrong number kuma? Ta za a yi na kira ka bayan na san kai ne ka ce min wrong number? Amma bari in duba mu gani. Dan Allah ka yi haƙuri. Kaji. Wallahi ban san wrong number ba ne. Saura kaɗan na yi wa masoyina laifi. Sai an jima. Bai kamata ka ci gaba da jin muryata ba. Bye bye.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Wace ce wannan?
Baba, ka ga na fara ɗora abubuwan nan ko? Wallahi YouTube ina sosai na tafiya fa. Wallahi harka ta tafiya, kai dai kawai mu yi addu'a Allah ya lamunce mana. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Ha.
Ka ji ƙanshin Nescafe ɗin nan na tashi.
To ya za a yi?
Duk garin nan ba mai shayi.
Bread na ba wanka ba.
Ai in ka bani ma na 200 zai kai labari.
Baka ji.
Saboda shayin nan ina gaya ma idan na sha ji nake kamar zan ɗauki dalaba gammo. Saboda shayin sa akwai daɗi. Duk garin nan ba mai shayi kamar kai baffa. Ka fi kowa iya shayi.
Ai baffa sarki ne.
Kai, ka ji biredin ma ƙanshin kwakwa yake.
Kai, ni ba kusa ke damuna. Alhaji ba kwana biyu shiru fa bai shigo ba, Allah sa da lafiya.
Wallahi ka ya Alhaji yana ƙoƙari sosai, ciyar da ƙatti irin mu ai sai mutum mai hali sosai haka.
Warrai kuwa, warrai kuwa, ana magana?
Amma fa akwai lauje cikin naɗi fa.
Kamar yaya, me kake nufi kenan?
To me kenan? Wa ya san sana'arsa?
Ai abin da baka sani ba, ai Alhaji ɗan kasuwar Wafa ne. A kasuwa yake ayyukansa da sabgoginsa, ɗan canji ne a Wafa. To kuma mu in zai mana komai mu normal ne tunda mun san neman sa.
Ka san ofis ɗinsa a Wafa? Ka taɓa ganin sa a Wafa a zaune a ofis? Barantana ka sanar mana haka? Kai dai kawai dai a yi rayuwa malam.
Kun ga ɗan halak ma, ɗan halak kan ƙyan bato. Salamu alaikum, Alhaji Allah. An wuni lafiya? To ya aiki al'amura? Ɗan halak yanzu nan maganar ka muke sai shiga bugu. An wuni lafiya? Allah kada lafiya. To alhamdulillah. To shi kenan. To sai kai godiya, Alhaji ya ce abin faɗin kauri. To shi kenan. Duk wanda za a masa haɗin kauri kenan. Godiya muke Alhaji.
Godiya muke.
Yawwa. Eh, suna godiya ma. Alhaji ya ce duk abin da kuka haɗa muku. To Alhaji sun gode. Yawwa, suna godiya. Haka ɗan halak ko? Ai Alhaji daga nan ba. La ilaha illallah. Ai Alhaji.
Ranki ya daɗe. Sannin ki da hutawa.
Na san zaki mamakin zuwa na yi miki magana na yi miki katsalandan, na san ba ki so haka ba.
Wane ne kai?
Masoyinki ne.
Cewa ne wane ne kai?
Mai ƙaunar ki.
Kana cikin hayyacinka kuwa? Tambayar ka nake, wane ne kai?
Mai son farin cikin ki.
Dan Allah ya isa. Tambayar ka kawai ne, na cewa ne wane ne kai?
A'a. Ka ga mutum da gidansa kamar ɓarawo, ina atamfata?
Hajiya, sannu da zuwa. Ina kwana?
Na ce ina atamfata?
‘Yan mata a dangare, in ba ku ba gari, kuma in kuka yawa ni garin ya yi min daidai.
Ɗinki na kawo.
Yau wannan irin ɗinki ne?
Shadda ce na kawo. Dogon riga nake.
Baiwar Allah, wannan aikin mata girma. Yanda kike ɗin nan bai kamata a ce kin saka wannan ba. Karɓi wannan. Ta miki.
Wannan ai kayan manya ne, babbar shadda ce fa.
Ina ogan naka?
Baya nan, ya je kasuwa siyo kaya ne.
Dama wata ɗinki na kawo wani biki na zo ya gwangwaje ni kamar yadda ya saba mu. Na tunanin
Salamu alaikum. Allah ya mana dawa ai. Wata atamfa ce kwara 300 na ɗinke ta yanzu nan saboda wasu mata ne za su yi biki. Sai wasu 'yan solo sun ce musu irin wandan nan na rawar bunga. Na ɗinka guda 17 yanzu.
Wallahi tallahi ko Habu Tela mutuwa yi sai na tono shi daga kabari na kawo miki gawarsa.
Ka tono min gawarsa in yi mai da ita? Ni ba Habu Tela nake son gani ba, kawai atamfata nake so a bani.
A'udhu billahi.
Minan shaiɗanin rajim.
Ai sai kice kin zo.
Ai ina ganin ka, kana alwala a ƙofa, kana ganin tsayuwar adaidaita sahu, kawai ka faɗa ka rufe ƙofa.
Wakatin salatin ne nake ganin zai gudu. Sai na ce bari in yi maza in zo shago in tare shi.
Ka bani kuɗin atamfa na ko kuma ka bani atamfa.
Na ma ɗinka kawai yanzu baki zan. Kuma in Allah ya da wannan ɗinkin sai kin mai min kyau.
Ku shigo daga ciki mana.
Yawwa. Kaga, Allah da. In kana da matsala wallahi. An ma banza ake soyayya. Kaga fa kafin fa soyayya ta karɓu sai an yi yunƙurin kyautatawa. Tukunna ba wai a banza ake ba.
To, to.
Yanzu dai duk ba shi ba, ni dai kowaye ne zai fara shigowa, ni dai ku shigo ko?
Sai na yi taku biyu tukunna kai taku.
To. Salamu alaikum. Kai, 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 haba da Allah. Ya uza za ki shiga ki ɗauko kayan mutane?
Tun ɗazu ka ajiye ni, ka ki dawowa. Shi ne na shiga na ɗauki wannan, da shi zan tafi. In ka kawo min kayana sai ka neme ni ka zo.
Kin ga kayan nan? Wallahi kayan masifa ne, kayan bala'i ne. Me wannan kayan ya fi wuta zafi.
Duk zafin wuta ina da ruwa na kashewa ko?
Bari in an jima na kawo miki kayan. Haba.
Ka san Allah kuwa idan ka kuskura hannunka ya taɓa jikin ledan nan ba ma jikina ba, wallahi sai na ma ihu cewa kana so ka sani a cikin shago ne ka rufe ƙofa.
Wayyo Allah na.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahari da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura a nan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya.
Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya ba daɗin mu'amala ba, ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya a sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya, zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa.